Sanyin da nake ji ya fara ratsa jikina.
Ni ma haka.
Da alamun cewa kamar icen nan ba zai iya ɗaukar mu ba mu.
A'a, ka daina faɗin haka. Allah yana tare da mu, insha Allahu. Ka daina faɗin haka.
Kin san na taɓa miki alƙawarin cewa zan iya ba da rayuwata a kanki. To don haka ki riƙe icen nan da kyau. Ki kula min da kanki, ki riƙe min alƙawari.
A'a, ba zai yiwu haka ba. Kada ka ƙara min irin wannan magana. Na ɗauki alƙawari. Za mu rayu tare, za mu mutu tare. Ba zan iya rayuwa in babu kai ba.
Ba burin masoya ba ne a ce su mutu tare. Ya dai kamata a ce masoya sun rayu tare. Kuma ya kamata a ce ko ɗaya mutu, ɗaya ya kasance da ɗaya a cikin zuciyar shi har ƙarshen rayuwa.
A'a, kar ka tafi ka bani.
Zan so a ce ki kasance cikin farin ciki.
A'a.
Zan so rayuwarki ta kasance cikin walwala da jin daɗi.
A'a. A'a. Don Allah kar ka tafi ka bar ni.
Kamar yadda na ce zan iya sadaukar da rayuwata a kanki. Ki riƙe icen nan da kyau.
Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Kar ka tafi ka bar ni.
Ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna.
Wato abin da yake faruwa shine wannan wata hanya ce da ake bi ana damfarar mutane. Suna amfani ta Instagram ko ta Facebook ko ta WhatsApp. Da fari suna fara yin hacking ɗin account ɗin mutum ne, sai su bi followers ɗin shi wanda suke mu'amala tare, sai su mai DM akan business. Da fari za su fara cewa business ne za su bullo da shi, in ka sa 30,000 za a baka 60,000, in ka sa 60,000 za a baka 100,000, in ka sa 100,000 za a baka 200,000. Da fari za ka iya fara business, za ka iya sa 30,000 a baka 60,000, ko kuma za ka iya sa 60,000 a baka 100,000. A hankali a hankali sannan za su yi amfani da wannan daman sai su damfare ka. In sun damfare kuma za su yake na account ɗinka. Za ka kamata kusan irin mutanen da za ku dinga mu'amala da su, domin akwai 'yan damfara sosai. Kusan sahihancin wa'inda kuke tare da su. Da fari da kira kika fara yi a kika fara tabbatar da cewa eh, ita ɗin ce kamun ku ci gaba. Gaskiya wannan 'yan damfara ne, kuma ke ma sun damfare ki.